Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Kai tsaye falon gidan ta nufa, nokin ta hauyi babu kakkautawa. Da sauri Rebecca ta buɗe ƙofar, bata tsaya sauraron tambayar da Rebecca take mata ba, ta bangaje ta ta shiga cikin falon. Ita dai Rebecca shiru ta yi da mamakin ko ba ta da hankali ne. Kare mata kallo ta fara yi, karab suka haɗa idanu da Samha, wadda ke zaune saman dining table, ta tasa jollof rice a gabanta tana tsakura. Gabanta ne ya faɗi da ganin yadda matar ta ƙure ta da wani mugun kallo tare nufowa gurinta, don ita dai bata ma ɗauka budurwa ba ce, ko don sanin a ƙauyensu da wuri ake aurar da yara ne shi yasa ta yi zaton hakan oho. Rashida na isowa gurinta ta tsaya ɗan nesa kaɗan da dining table ɗin tana ƙarewa Samha kallo tare da jin wani irin faɗuwar gaba, domin kuwa kyawun yarinyar ya fi komai ɗaga mata hankali da yadda ta kula da dirin halittar yarinyar. Sai dai kuma yarinya ce sosai, don ba za ta fi shekaru 18 ko 19 ba. Samha kuwa ƙasa ta yi da kanta don sosai ta tsorata da yanayin matar, don wannan a ƙauyensu sai dai a kira ta da mata. Ita kuwa Rashida cikin isa take wani irin taku har ta ƙaraso gab da Samha ɗin, wadda gaba ɗaya a tsorace take. Rebecca kuwa hannunta ta ɗora a saman kanta don ganin za a yi ɓarna. Gashi antinta bata nan, ta tafi gidan Umma, sai dare za ta dawo. Wuƙa Rashida ta ciro sabuwa dal don har tana ɗan kashe idanu. Cikin kallon ƙasƙanci da raini ta ce, "Ke." A hankali Samha ta ɗago kanta ta kalle ta, gabanta ne ya tsananta faɗuwa ganin irin wukar da ke hannunta. Ta ce, "Ke ce ‘yar ƙauyen da aka ƙaƙabawa my love ɗina ko? To zan baki shawara kyauta cikin salama da aminci, domin kuwa ban ji zan iya yi wa kowace ‘ya mace alfarmar ba ta damar na yi sharing ɗin BR da ita ba. Ki sani Ibrahim nawa ne ne kaɗai, kuma duk macen da take ƙoƙarin shiga tsakaninmu wallahi sai na yi ajalinta. Ko ‘yar gidan uban wace ce ke, balle ke da nake ganin yanzu ne kika fara sanin ma me duniyar take ciki. Kin yi kuskuren shigowa rayuwar BR, kuma ba za ki san cewa kin yi babban mistake a rayuwarki ba har sai kin ga kin ziyarci barzahu, domin kuwa tunda kika shigo gona ta kin gama yawo wallahi." Samha dai ko kwakwaran motsi ta kasa, sai dai a hankali ta ji kanta ya mata wani irin nauyi tare da ciwo. Ganin kan nata ya matsa mata da ciwo ne yasa ta miƙe da nufin raɓa Rashida ta bar gurin. Sai dai ko taku biyu bata yi ba Rashida ta fusgo ta, dole ta dawo tana faɗin, "Ke kin isa ki taɓo ni kuma har ki samu damar tsira? Ai kawai ki bar wasiyar ki ta ƙarshe a gurin wannan arniyar." Ta faɗa tana nuna Rebecca, wadda kusan ta fi Samhat shiga damuwa, don har lokacin hannunta yana saman kanta ta rasa abin yi. Jin irin fusgar da ta yi mata ne yasa ta ɗago kai ta kalli Rebecca tana faɗin, "Ki fita waje." Rebecca dai ji ta yi kamar voice ɗin yarinyar ya canja. Jin haka yasa Rebecca ta yi tunanin ko ta yi mata tuni ne akan ta kira masu gadi don su kawo mata ɗauki, don haka da sauri ta fita falon. Wuƙa Rashida ta saita daidai wuyan Samha tare da faɗin, "Kin taɓa ganin yadda ake yanka rago?" Cikin sauri Samha ta girgiza kai. Rashida ta ce, "Okay, to yau zaki gani a kanki." Abu doka kuwa ganin Rebecca ta fita yasa ta yi wa hannun Rashida wata irin damƙa wadda ta saita wukar da shi a wuyanta. Cikin mamaki Rashida take kallon ta tare da ɗan zaro idanu, don yadda ta ji damƙar nata kamar ba mutum ke riƙe da hannun nata ba, saboda wani irin azaba take ji a cikin ƙasusuwan hannun nata. Tamkar ana mata wani irin hukunci a ciki. Bata gama fita daga wannan mamakin ba ta ji saukar wasu mahaukatan maruka har guda biyu. Cikin wani ɓacin rai Abu Doka ta murɗewa Rashida hannunta, sai da ya bata wata ƙara alamar ta karya hannun. Ai wani irin ihu Rashida ta zuba mai ƙara tare da riƙe hannunta ɗaya da mai lafiyar tana neman ƙofar fita. Faɗi take, "Jama'a ku taimake ni, na yi gamo da aljana, taimako jama'a." Da ƙyar ta samu ta buɗe ƙofar, ko pickup ɗin ma babu a kanta. Samha kuwa kujera ta samu one seater ta zauna, a ranta kuwa faɗi take yi, "Duk sai na yi maganin ku, azzaluman banza, azzaluman wofi." Rebecca ce da gudu ita da baba mai gadi, don ita tsoronta ɗaya kada Rashida ta cutar da Samha. Gashi kafin antinta ta tafi sai ta ƙara jaddada mata ta kula mata da yarinyar nan. Sai dai ganin Rashida ta fito cikin mawuyacin hali yasa suka ci birki tare da kallon junansu. Rashida ce ta ƙaraso kusa da su tana faɗin, "Dan girman Allah ku taimaka min, wallahi waccan yarinyar ba mutum bace, ita ce ta yi min wannan mummunar barna a jiki." Ta faɗa jini na ɗiga a bakinta da hancinta. Cikin kallon ƙarya kike yi Rebecca ta ce, "Habarin ke daɗe, ko yaro kika Faɗa ma wannan ai ya san ƙarya kike yi. Kawai dai ki faɗi abin da ya kada ke kika faɗi kika ji mummunan rauni har haka. Ganin kamar Rebecca ba ta da imani yasa ta juya gurin baban Musa mai gadi tare da faɗin, kar ka biye wa halina, don girman Allah ka fitar da ni gidan nan kafin waccan aljanar ta zo ta kashe ni. Ta faɗa tare da zaunawa a ƙasa tana birgima, wanda har lokacin hannunta ɗaya yana riƙe da ɗayan ne. Ganin cewa baka biye wa halin mutum kamar yadda ta faɗa yasa ya taimaka mata tare da kiran Sale mai bawa fulawan gidan ruwa, ya ce ya zo ya taimaka ya kai ta gida. Dadi kuwa bayan ya kimtsa ne ya nufi gidan mai girma gwamna. A babban falonsa na tarbar baƙi ya tarbi Dadi, domin kuwa Dadi abokinsa ne sosai, ba wai harkar siyasa ce ta haɗa su ba. Bayan sun gaisa ne mai girma gwamna ya kalli Dadi cikin fara'arsa ya ce, Alhaji Ismail, mun yi magana a kwanakin baya akan haɗa yaran mu aure, to sai dai ban ga ka ɗauki maganar serious ba, ya kamata mu san na yi, domin kuwa yaran dukkaninsu sun kai lokacin da za a yi musu aure. Ko kai me ka gani? Gaban Dadi ne ya faɗi, don a gaskiya ba wai mantawa yayi ba, kawai dai yaron nasa ne mai buɗaɗɗen hali. Idan dai zuciyarsa ba ta son abu, to shi fa ba zai iya karɓar abin ba, ko da kuwa ba wai ta fannin rayuwar aure ba, to balle kuma wannan ana fatan idan aka yi babu batun rabuwa, zama ne na har abada. Ka yi shiru Alhaji Ismail, ko kana ganin akwai wani problem ne? Eh to gaskiya ba zan ce babu ba, saboda maganar Dadi ta tsaya ne ganin Atika ta nufo Daɗin. Kallo ɗaya Dadi ya yi mata ya ɗauke kansa, don kayan bacci ne kawai a jikinta wanda kana iya hango jikinta a cikinsu. Tana zuwa ta zauna gefen Daɗin nata tare da ɗora kanta a saman shoulder ɗinsa. Shafa kanta mai girma gwamna ya yi tare da faɗin, baki ga baƙo ba ne? Kuma kin san cewa na hana ki fitowa a haka ko? Cikin koyin kula da maganar Daɗin nata ta kalli Daɗi ta ce, good evening Dad. Murmushi Daɗi ya yi tare da faɗin, kina lafiya? Mai girma gwamna ne ya kalli Daɗi ya ce, ina jin ka abokina. Dadi ya ce, to ka san komai na rayuwar ɗan adam kewaye take da abin da Allah ya kaddara masa. To a ƙauyen da ka bani saƙo ne, ai dai na faɗa maka irin arzikin da muka auna ko? Yadda kai mai girma gwamna yayi, don haka Daɗi ya ci gaba da faɗin, to a dalilin wannan taimako da yarinyar ta yi mana na ƙwato dukiyarmu da kuma ceto rayukanmu, yasa na ji ina ƙaunar yarinyar. Don haka a take na nema wa shi Ibrahim aurenta. Wata irin zabura Atika ta yi ta miƙe tsaye tare da faɗin, what? Hawaye ne suka taru a cikin idanta. Girgiza kai ta soma yi tare da nuna kanta tana faɗin, never, ba zan taɓa zama da kishiya ba. Don haka na haƙura da aurensa ko shi wane ne. Ta faɗa tare da hayewa sama da gudu. Duk da kiran da dadinta yake yi mata bai sa ta tsaya ba. Mai girma gwamna ne ya dawo da kallonsa gurin Daɗi yana faɗin, ka ga shirman yaran nan ko? Murmushi Daɗi yayi ya ce, ai yaran haka suke, kwata-kwata ba sa hangen abin da kake hango musu. Haka ne kam Alhaji Ismail, idan ba haka ba menene dan za ku zauna koko biyu? To ka bar ta kawai, tunda ta ce ba ta so shikenan, kar su zo su bata mana namu zumuncin. Haka dai suka tattauna game da 'yan matsalolinsu. Daga ƙarshe mai girma gwamna ya yi wa Daɗi rakiya har parking space ya shiga motarsa, sannan ya dawo tare da nufar bedroom ɗin Atika. Kwance take saman tafkeken gadonta sai ka ce na wata matar aure, komai ya ji a ɗakin. Kuka take sosai domin kuwa ta riga da ta gama saka rai ga Kaftin Ibrahim, gashi wata ta yi mata kutse. Duk da tana jin tsayuwar Daɗi, hakan bai sa ta tsayar da kukanta ba, sannan bata ɗago kanta ba balle ta kalle shi. Kusa da ita ya matso tare da faɗin, my daughter, stop crying, kin ji? Cikin sauri ta tashi zaune tare da rungume Daɗin nata cikin gunjin kuka ta ce, Daɗi, a yanzu kan bana ƙaunarsa wallahi. Ta faɗa tare da ci gaba da kukanta, duk da ta san wannan kalmar ƙarya ce zuciyar take faɗa mata. Bubbuga bayanta Daɗin nata yayi alamar rarrashi. Biyar kuwa yana fitowa hospital ya nufa gurin da ya saba zuwa don yi wa bayin Allah sadaka. Suna hango motarsa suka fara zuba masa ruwan addu'o'i kamar yadda suka saba. Bayan ya gama raba musu kuɗin ne har zai shiga motarsa sai wata 'yar tsohuwa ta ce, yaro, yanda kake taimakon mu Allah ya taimaka maka a cikin dukkan al'amuranka. Ya bayyana maka yarinyar da kace mana da jininta kake rayuwa. Wata tsohuwa da ke kusa da wannan tsohuwar ta ce, ai insha Allahu ta ma bayyana. Cikin kyakkyawan murmushinsa ya juyo ya kalli 'yan tsofaffin ya ce, na gode da addu'ar ku gare ni, Allah kuma ya amshi bakin ku. Ya faɗa tare da ƙara musu wasu kuɗin, sannan ya ja motarsa ya bar gurin. Da sallama ya shigo falon, Anti Sa'a ce tare da Sujidda, gaishe ta yayi cikin fara'a ta amsa, sannan ya nufi bedroom ɗin Ammi. Mam Saliha ce zaune tana jiran kiran sallar magariba. Bayan ya gaishe ta ne ya ce, ya mai jiki? Ta ce jiki da sauƙi. Sannan cikin tattausar murya ya ce, Mam Saliha, ku zama cikin shiri don flight ɗinku zai tashi ne ƙarfe 10 na safe. Ai babu wani shiri da za mu yi, fatan mu dai Allah ya bata lafiya. Amin, ya faɗa tare da juyawa ya fara yi wa ammin tasa addu'a. Bayan ya gama ne ya fita, don so yake ya je ya faɗa wa dadinsa batun tafiyar, duk da ya kula yanzu ba wai ta amminsa yake ba. Ƙasa ya sauka, kai Tsaye ƙofar Daddy ya tsaya tare da knocking ƙofar. Daga can Daddy ya ce ya shigo. Duk bai yi zaton BR ɗin ba ne. Zuba masa idanu Daddy ya yi har ya ƙaraso ya zauna a ƙasa tare da faɗin, "Daddy, barka da yamma." Ba tare da Daddy ya amsa ba ya ce, "Ka gama guje-gujen kenan?" Cikin alamar rashin gaskiya BR ya ce, "I'm sorry, Daddy." "A'a, kai ne zan bawa haƙuri, kai da na yi wa laifi, to ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Cikin tashin hankali BR ya ce, "A'a Daddy, please, ba ni da wani opportunity da zan ce ka yi min laifi." Cikin tashin hankali BR ya ce, "A'a Daddy, please, ba ni da ikon da zan ce ka yi min laifi. Kawai dai na so ka ƙara min time ne, amma tun da haka Allah ya nufa shi kenan, na amince da zaɓin ka." Cikin farin ciki Daddy ya ce, "To shi kenan babana, Allah ya yi maka albarka." Ya ce, "Amin Daddy." Tare da faɗa masa bayanin komai game da tafiyar su gobe. Sosai Daddy ya ji daɗin hakan a ransa, sai dai ya kasa nuna farin cikinsa a fili, sai kawai ya ce, "Ya yi kyau, ku dawo lafiya." BR ya ce, "Amin," tare da nufin tashi. Daddy ya ce, "Ka sanar da matar taka? Da da hali ma sai ka tafi da ita." Ji yayi gabansa ya faɗi, a ransa faɗi yake, "Babu inda zan tafi da ita, dan ba zan raba hankali na biyu ba." Jin yayi shiru ne yasa Daddy ya san cewa abin ya motsa, don haka ya ce, "Tashi ka tafi, Allah ya maka albarka kaji." Dan tunda ya samu ya shawo kansa, gara ya lallaba shi a raba lafiya. Fita yayi a falon ran nan baƙiƙirin, dan shi gani yake yi kawai an haɗa shi da wani aiki ne. To idan ba haka ba, ita wace ce dan zai yi tafiya sai ya faɗa mata? Bedroom ɗinsa ya nufa, bayan ya rage kayan jikinsa ya nufi banɗaki. Yana shiga ya sakar wa kansa ruwa sosai, ruwan ke dukan kyakkyawar fatar jikinsa. Sabulansa masu kamshi da tsada ya fara cuɗawa a jikinsa. Bayan ya gama wankansa ne ya fito daga banɗakin ɗaure da tawul a ƙugunsa da wani ƙarami a hannunsa yana goge sumarsa da shi. Bayan ya kammala shirinsa ne ya ɗauki makullin motarsa da nufin zuwa gidan Anti Zainab ɗin, don baya so dadinsa ya sake yin fushi da shi. Rashida kuwa Sale driver ta bawa address ɗin gidansu ya kai ta gida. Cikin tashin hankali mominta ta tarbe ta tana faɗin, "Ke lafiya? Uban wane ne ya miki wannan ta'asar?" Cikin azabar da ta addabi ƙashin hannunta ta ce, "Mom, gamo nai da aljana." "Aljana?" Mom ta faɗa tana buga hannunta a ƙirji tare da faɗin, "Kin ga abin da nake jiye miki ko Rashida? Yanzu ga shi garin mugun halinki kin taɓo aljana. Ta ina ma kika gamu da aljanar, ke da ba a ƙafa kike yawo ba?" Cikin takaicin mom ɗin nata ta ce, "Ni dai mom ki kira a zo a gyara min hannun nan, kin dame da tambayoyi." Waya mom ta ɗauko hankali a tashe ta kira mai gadin gidan nasu don shi ma yana gyaran karaya. Rebecca kuwa cikin sanda ta shiga falon, don ita dai zuciyarta ta fi bata ɗayan biyu. Ko dai Rashida ta faɗi ne ko kuma ta yi gamo ɗin kamar yadda ta ce. Sai dai ganin Samha zaune saman kujera hankali kwance ya sa ta shiga falon da sauri. Cikin hausarta da bata fita ta ce, "Samha, what happened? Kai ne ka je mata ciwo haka ko faɗuwa ta yi?" Samha kuwa a hankali ta ji kanta ya daina ciwo. Sannan Sadauki ya shafe mata tunanin barnar da ta yi yanzu. Don haka yake yi idan baya so ta shiga damuwa ko a dacen. Cikin rashin damuwa Samha ta ce, "Faɗuwa ta yi kila." "Ayya haba, ni ma na yi tunanin haka. Amma da yake ya yi gadon ƙarya ya ce wai kai ne kada keta." Shiru Samha ta yi don bata ma san abin da za ta ce wa Rebecca ba. Da misalin ƙarfe 7:30 sai ga Anti Zainab ta shigo falon da sallamarta. Zaune ta same su bayan Samha ta yi sallar magariba suka dawo falon ita da Rebecca suna hirar su, duk da gaba ɗaya hirar Rebecca ce take yin ta don ita ba ta gajiya da surutu. Da ɗan murmushi a fuskarta ta ce, "Anti, sanda dawowa." Ita ma Anti Zainab ɗin cikin fara'a ta ce, "Yau wadiya, I'm sorry na tafi na barki ko?" Shiru Samha ta yi tare da amsar kayan da ke hannun Anti Zainab ɗin. Ita da Rebecca suka nufi kicin don umarnin da ta ba su kenan. Bayan Anti Zainab ta kintsa ne ta sako falon ta zauna tana kallon su. Wai kallo suke yi, Rebecca sai zuba surutu take yi, wai tana fassara wa Samha da Hausa. Wayar ta ce ta yi ƙara, duba wayar ta yi, ganin mai kiran yasa ta yi murmushi tare da picking. Daga can ɓangaren BR ya ce, "Anti, gani nan zuwa." Faɗaɗa murmushinta ta yi tare da faɗin, "To ina jiran ka." Cikin zolaya ta ce, "Ka ce dai na kimtsa maka matar taka kafin ka zo ko?" Cikin takaici ya ce, "Kai anti, wannan yarinyar da kike gani ni ba ta da matsayi ko kaɗan a zuciyata. Don haka ki sani kawai na zo cika umarnin daddy ne. Sannan ina so ko da Allah ya nufa da ni za a yi tafiyar, to zan bar miki komai na hidimar school ɗinta. Dan daddy ya ce dole ne a saka ta a makaranta." Cikin jin daɗi Anti Zainab ta ce, "Gaskiya hakan zai fi BR, saboda ni ma zan so yarinyar ta sami ilimi sosai." BR ya ce, "Wai anya ma anti.
Ba haɗin ki ba ne batun makarantar nan kuwa? Cikin gimtse dariya ta ce, "A'a, ni babu ruwana." Ya ce, "Okay, to sai dai na shigo ɗin, so nake sai na yi isha'i." To Allah ya kawo ka lafiya. Daga can ya kashe wayarsa. Kallon Samha ta yi wadda dole sai da Rebecca ta saka ta murmusawa ta ce, "Baby Samhat, zo nan." Cikin nutsuwa ta nufi Anti Zainab ɗin tare da faɗin, "Gani anti." Tashi Anti Zainab ta yi tare da faɗin, "Oya mu je a ɗan ƙara fito da ke ko, duk da dai a haka ma baki yi komai ba, amma so nake BR ya dawo hankalinsa, dan na kula har zuwa yanzu bai san abin da ke damunsa ba. Idan ba na yi da gaske ba sosai zaki sha wahalarsa." Hannun Samha ta kama suka nufi sama. Ruwan wanka Anti Zainab ta haɗa mata masu ƙamshi, ta ce maza ta je ta sake wanka. Ita dai bayan da ta iya dole ta sake wankan nan don bata jima da yin wankan ba. Bayan ta gama wankan ne ta fito, sanye take da hijabi sai wani zani da ta ɗauro. Kallon ta Anti Zainab ta yi ta ce, "Ke ba na so ki ƙara wanka ki ɗauro zani. So ga tawal nan, ki zaɓi wanda zai yi miki ki fito da shi. Ban hana ki sanya hijabi ba." Gyaɗa kai Samha ta yi alamar to. Nan Anti Zainab ta fara tsantsara ma Samha makeup duk da cewa dare ne. Sanin ta ɗauko mata wasu haɗaɗɗun riga da skirt waɗanda tunda ta ɗinka su bata taɓa saka su ba. Kasancewar telan ya mata ɗinkin ya matse ta sosai, shi yasa ta ajiye su. Sosai kayan suka yi tamkar dama don Samha aka ɗinka su. Wani ɗaurin ɗan kwali ta yi mata mai hawa-hawa. Sannan ta ɗan yi baya da shi, wanda hakan ya sa kyakkyawar sumar gaban gashinta ta bayyana mai haɗe da ɗan saje kaɗan ta gefen kunnuwanta wanda ya sha gyara. Dan Anti Zainab kuɗi ta zuba sosai aka gyara mata gashin kanta. Sosai ta yi kyau. Ganin haka ya sa Anti Zainab ta fara zuba mata hotuna. Duk da bata iya style ɗin hoto ba, amma babu wanda bata yi kyau ba. Jinjirin motarsa ya sa Anti Zainab ta miƙo mata turare tare da faɗin, "Ungo ki feshe jikinki ta ko'ina, don so nake ki sauke min zafin kan nan nasa. Sai kin kama jikinki sosai, don wallahi BR ba ƙaramin ɗan rainin wayo ba ne." Ita dai Samha amsa ta yi, ta ɗan feffesa ta miƙo wa Anti Zainab. Ganin haka yasa ta fesa mata da kanta tana faɗin, "Ba ni nan ki gani, saboda baki san waye mijinki ba shi yasa kike sanya ko?" Tana gamawa ta ce, "To aya mu tafi, kuma wallahi idan baki daina wannan tsoron nasa ba aiki ya same ki." Ko da suka sako ko kallon gefen da take bai yi ba, Anti Zainab kawai ya kalla tare da faɗin, "Da kun ƙara minti 2 da na yi tafiya ta." Wani kallo Anti Zainab ta yi masa tare da faɗin, "To sorry ubana." Murmushin gefen baki ya yi mata wanda Anti Radiya take ce masa wannan murmushin na rashin kunya ne kawai. Tare da ci gaba da danne-dannen wayarsa. Bayan sun gaisa ne tare da 'yar tattaunawar da za su yi, Anti Zainab ta ce, "To ni dai zan kwanta, idan ya tafi sai ki tafi ke ma ki kwanta, kin ji ko?" Gyaɗa kai Samha ta yi gabanta na faɗuwa dan ji take yi tamkar da cewa Anti Zainab din dan Allah kar ta tafi ta barta. Ganin kafin ta gama tunaninta Anti Zainab har ta yi tafiyar ta yasa ta haƙura. Danne dannen wayarsa kawai yake yi sosai, falon yayi tsit. Dan ɗago kai ta yi daga zaunen da take saman tattausan kafet ɗin da yake a tsakiyar falon, ta saci kallonsa. Ganin hankalinsa na gun wayarsa yasa ta ɗan samu yar nutsuwa. Cikin zazzakar muryar ta yaji ta ce, "Ina wuni?" Duk yanda ya so hana zuciyarsa juyowa sai ta tilasta masa kallonta, domin kuwa wani irin tsallen murna take yi masa kamar dai ranar farko da ya ganta. Ƙure ta yi da ido sosai, don haka kawai ya ji ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Wata zuciyar tasa ce take faɗa masa, "Haba, wannan zub da class ɗinka kake a gurin wannan yarinyar, don tunda nake da kai ban taɓa ganin ka ƙure mace da kallo irin wannan ba." Sai dai bayan da bai yi akan ya ɗauke kansa daga gare ta ba, amma ya kasa samun haɗin kan haka daga gurin wata zuciyar tasa. Jin bai amsa gaisuwar da ta yi masa ba, kuma dama ta yi zaton haka, ya sa ta ƙara ɗago kai ta kalle shi. Wani irin faɗuwa gabanta ya yi ganin yadda ya gyara zama tare da zuba mata idanunsa. "Zo nan," ta ji ya faɗa, sai da gabanta ya faɗi. A hankali ta miƙe tsaye kamar wadda ƙwai ya fashewa, haka ta tako zuwa gurinsa, kanta na ƙasa. Kuma jikinta na bata har yanzu bai daina kallonta ba. Kusa da kujerar da yake zaune ta yi kneel down, kanta a ƙasa tana wasa da in yatsan hannunta. Sosai yake kallon movement ɗinta, sai da ya ga dama sannan ya ce, "Kin taɓa zuwa makaranta?" Ba zato ta ji ya jeho mata tambayar. Da ɗan sauri ta gyaɗa kai alamar e, kamar baya son magana ya ce, "Idan na ƙara miki magana kika sake gyaɗa min kai sai na cire kan, sai na ga wani kan zaki sake gyaɗa min." Ita dai shiru ta yi don wani irin tsoronsa take ji. "Kina wani mataki ne?" A sanyaye ta ce, "Na kammala primary school." Dariya ce ta so kama shi jin wai ta kammala primary school. Sai ka ce wani abin kirki ta yi. Ɗaure fuskar sa yayi sosai tare da faɗin, "Yanzu ke dan Allah baki ji kunya ba, ko su Jidda sun kusa gama primary school balle ke. Ina takardunki?" Cikin nutsuwa ta ce, "Ni ban da takardu." Da wani sabon mamaki ya ɗago daga jinginar da yayi a saman lintsumemiyar kujerar yana faɗin, "Ki ce dai baki kammala ba. Kin san Allah, idan da ina da lokaci ni ne zan kai ki makarantar da kaina, kuma a rabin aji zan ce a kai ki. To ki buɗe kunnuwanki da kyau, ni ba zan yi kashin kuɗin banza ba. Idan na sa aka kai ki makaranta sosai zan saka miki ido. Idan baki mai da hankali ba za ki sha wahalar banza ne a wurina." Hawaye ga ta sa hannu tana faman Sharewa. Cikin takaici ya ce, "Wani ya da keke ne?" "A'a," ta faɗa muryarta kamar za ta fasa kuka. Ya ce, "Okay, shagwaba ce kawai ko me?" "A'a," ta sake faɗa. Dan tana tsoron girgiza kai ya cire mata kai kamar yadda ya faɗa mata. Dan ta kula kamar ba shi da imani. Haka kawai ya ji zuciyarsa ta daina tsallan murnar da take yi. Wai har faɗa masa ya ji tana yi akan bai kyauta ba. Ikon Allah, haka ya raya a ransa. Sosai ta fara shashshekar kuka. Shi fa sosai mamaki ya kama shi. Dan a duniya bayan Ammi babu kukan da ke taɓa masa zuciya kamar haka. Sosai yake jin kuncin zuciyarsa tana karuwa. A ransa yake faɗin, "To ni ban san menene na kuka ba. Kawai dai kukan shagwaba ne. Ai kuwa aiki ya same ki. Dan ni ban taɓa rarrashin wata mace ba idan ba Amina ba. Get out," ta ji ya faɗa. A hankali ta miƙe dan ta fahimci mai yake nufi. Bin bayan ta yayi da kallo, mamaki yake yi ganin yadda take tafiya kamar dole aka saka ta. Karab idansa ya sauka akan hips ɗinta wanda yanayin yadda take tafiyar yasa suke ɗan juyawa. Da sauri ko ya ɗauke idanuwansa a kanta. "Ke, zo nan," ta ji ya sake kiranta. Juyowa ta yi ta tsaya don har ta fara godiya ga Allah. Sai gashi kuma ya sake kiranta. Ganin ta coge ta tsaya ne yasa ya ce, "Ko sai na zo ne?" A hankali ta sake dawowa tana ƙoƙarin sake kneel down ɗin ne ya tsayar da ita ta hanyar tashi tsaye shi ma. A ransa kuwa sosai yake jin haushin zuciyarsa saboda yadda ta nuna bata yadda yayi tafiyarsa ba har sai ya ga ta daina kukan da take yi wanda ya sa ma suna kukan shagwaba. Sosai ya matso kusa da ita, wani irin kamshi ne ke tashi a jikinta. Hannuwansa ya sanya cikin aljihun wandonsa bayan ya saka babbar wayarsa aljihun gaban rigarsa tare da ƙure ta da idanuwa. Haka kawai ya ji yanayin ya yi masa daɗi. Jin ta gaji da tsayuwa ne ya sa ta ɗan zumburo bakinta masu kyawun kallo. Murmushin da bai shirya yi ba ne ya kubuce masa tare da faɗin, "Wa kike turo wa baki?" Da sauri ta gyara bakin nata don haushi ya sa bata ma san ta yi ba. "Next time idan kika ƙara turo min wannan bakin naki zan koya masa hankali. Kin gama kukan kenan?" Shiru ta yi don ta kula fitina kawai yake nema. Ita addu'ar ta shine kawai yayi tafiyarsa. Ganin bai da shirin tafiya yasa cikin yanayin rashin son magana ta tace, "Na gaji da tsayuwa fa." "Ke ɗin nan dai komai ma cewa zaki kin gaji da shi. To ki shirya tsayuwa kuwa tunda kika yadda kika auri soja." Gabanta ne ya faɗi cikin sauri ta ɗago da kanta ta kalle shi. Ta dukar da kanta ƙasa a ranta ko tana faɗin, "Dole ka iya mugunta don ita kaɗai ake koya muku dama." Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.